Mu musulmi mun kai wajen biliyan 1 da kusan miliyan 800 a duniya. Kaɗan ya rage mu cike biliyan 2, amma lissafin da aka yi, to in ma balle ma mun haura biliyan 2. To amma a bashi cewa mu biliyan 2 ne. Kaga biliyan 2, in ka ce wato nawa ne za su je su yi aikin haji? Miliyan 1 ma, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga ana son akalla a ce miliyan 20 za su iya zuwa lokaci guda su yi aikin haji. To in ko za ka kai miliyan 10 gurin nan, yanzu miliyan 5 ma ana samun cunkoso, balle ka ce za ka kai miliyan 10 su yi aikin haji. Shi kuma aikin haji ɗaya ne, ba wanda kamar ba kamar umara ba ne da wani na yi wani na fita. Ita umara ba ta da lokaci, ana yin ta ko da yaushe. Ana yin ta a wata 12, a awa 24 da kwana 7, ta ko da yaushe yin ta ake yi. Shi yasa ba a samun cunkoso a wajen umara. Amma shi haji, in an tashi Arfa kowa sai ya je. In alhazai dubu miliyan 10 ne, to kowa sai ya je gurin. In an zo Muzdalifa, duk miliyan 10 nan sai an yi moving ɗinsu. Ɗauko mutum miliyan 10 daga wani guri ka kawo su wani guri, ɗaukan mutum miliyan 10 daga nan ka kai su a nan, a mota ne za ka kai su ko a jirgi ko da kafa za su tafi, ba ƙaramin aiki ba ne. In ka ce za ka dinga ɗauko su da mota, kana ɗauko su da mota, kafin ka gama ɗauko su ma gari yawa a lokacin ya wuce. In kuma ka ce za ka kai su, kafin ka gama kai su wasu na ƙarshe ƙarshe dai ka kai su gari ya waye. To shi yasa moving din yadda za a yi kullun siyasar shine ya za a kwashi mutane a kai su wannan gurin. Haka harami, in ka ce miliyan 10 nan su ta wuce dawafi lokaci guda, haramin ya musu kaɗan. Shi yasa zaka ga an tattoshe ƙofa, an tattoshe hanya, an tattoshe unguwanni, an da sai a tafi kamar kilomita da zuwa harami a toshe, a sa muku sifika ce ku tsaya ku yi sallah a nan, saboda in kuka taho za ku zo ku tarar da cinkoso da wajen shiga da wajen fita. Shine za ka ga an tara mutane nan, an tare can, an tare can, an buɗe can, an rufe can. Za ka ga mutane ana ta an hana su shiga nan. Sannan ga hawa na ɗaya, ga hawa na biyu, ga hawa na uku, ga hawa na huɗu, ga faɗin gurin da yawansa, amma duk da haka tattarewa ake, ana cewa mutane su koma unguwanni, saboda in aka taho gaba ɗaya aka ce duk za a shiga harami kuma a fito man yi sallama gaba ɗaya, to ainihin Allah ne kaɗai zai san rayukan da za a rasa. To shi yasa komai suke yin sa da tsari da lissafi. Duk shekara aikin da ake ta yi kenan. Idan an yi wannan shekara an gano wata matsala, ana gama aikin hajji za a fara shirin na wata shekarar. Za a dudduba kyamarorin da suka ɗauka a ga ina aka samu cunkoso, ina aka samu matsala, ina aka samu error, kafin shekara mai zuwa an gyara. Haka za a sake ɗaukan wani shi ma. Duk ma alhazan nan da suka zo, ana son kowa zo ya sha ruwa, ana son gaba kiɗin kowa zo ya sallah. Ga hotel nan na kusa da na nesa, duk hotel ɗin na masaukai ne. Zaka ga hotel mai hawa 10, mai hawa 20, kuma na hawa 20 ɗin nan akwai ruwa a ciki, akwai wuta, akwai banɗaki, akwai gado, akwai kaza. Ba za ka buɗe ruwa a maka kaji ruwa bai zo ko famfo ba, ko kuma kai flushing ka ce babu ruwa. Duk wannan yawan alhazan nan, kowa ya shiga bayan gida zai ga akwai ruwa. A ga abinci, hotel gashi nan wurin cin abinci ba iyaka. Ga kamfaninnika da suke da kamfanin kicin kicin da za su ta kawo alhazan nan miliyoyi, kowa so ake ci abinci, da haka kullun girki ake yi, ga na siyarwa, ga na kamfaninnika da ake ɗaukar nauyinsu, ga ruwa nan a firji za a ta kawo shi, motoci za ga sun zo sun zagaye, ga kuma Zamzam nan, kofi za ka ga ana ta shigo da kofuna miliyan miliyan. Ga kuma dadduma nan kuka zauna kuna tashi za a cire ta a je kamfani a wanke ta. Dadduma kusan 50,000 ake shimfiɗawa, kuma a kwashe wata a kawo ta 50,000 ɗin da aka wanke, a kwashe waccan aje kuma a ci gaba da wankinta. Kafin a gama wankin wannan, wannan ta yi dauɗa, a cire wannan a kawo wannan. Wanda yake so ya ɗauki Alƙur'ani, ga su nan barjak, ga masu kyamarori nan da suke lura da duk abin da ke shige da fita da kai komo. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Yasa da aka ɗaukan baƙi irin wannan, duk duniya babu wata ƙasa da take yin baƙi lokaci guda sun zo abu guda rana ɗaya, abu ɗaya za su yi. Duk duniya ba wannan ƙasar sai Saudiya. Shi yasa ka ga aikin nasu muke musu addu'a, kuma muke so alhazai su ci gaba da yin addu'a akan Allah ya ƙara wa harami, haramaini daraja, da kuma sarakunan irin ƙoƙarin da suke akan harami, Allah ya ƙara musu jajircewa, Allah kuma ya sa mu dinga wannan ƙasa addu'a ta zauna lafiya, domin nan ne gurin da muke jin daɗi, muke farin ciki in mun je, guri ne na ibada. To Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.